Tahajjudi jiya ma duk mayaudaran nan mun musu addu'a sosai a wajen tahajjudi. Sai mutum ya zo an gama ɓata lokaci, an gama soyewa, kuma shikenan sai ya zo ya fake ya ce ko gidansu ne ba sa so ko wani abu, duk irin da ya ƙarerayin da samarin ƙarshen zamani suke yi ga sunan kala-kala. To akwai ma addu'o'in da za mu bayar in lokaci ya ba da dama. Kai in ana bibiyar fejin mu ma mun ma karanta addu'ar, saura a yanke bidiyon mutane su gani. Duk wanda wani ya zo ya kawo kansa, to in dai aka yi wannan bai sai kubuce ba, dole sai ya aure ta. Yawa shine. Da haka samari su shafa wa kansu ruwa. Za mu ci gaba da karantar da mata wayannan addu'o'in. In dai wani tsautsayi ya kawo ka, ka zo ka ce ka shiga, to ba za ka iya fita ba. Amma dai na matan shi ya fi karanci. Yaudarar mazan yanzu ita ce tafi yawa, ko ba haka ba ne? Yanzu wani ko idan ya ji ma mace an ce genotype ɗinta wato SS ce misali, ko A ko AS ce, shi ma fa ya san shi AS ne, amma sai ya yi hiding, ya yi denying, ya zo ya shiga, sai soyayya ta yi soyayya, ya gama ɓata mata lokaci, ya ce a je a yi genotype, da an je kenan ga ai AS AS, a to ba zai yiwu ba, shikenan ya gama ɓata mata lokaci a banza, sai ya tsallaka ya gudu. Duk salo salo na yaudara. Ko ya ce mamarsa ne bata yarda ba. Kai akwai wanda ma wani yaro da ake nuna min, wani yaro a unguwarmu ya je iya yaudaru wata yarinya, ya je ma suka haɗa baki da wata ƙawar yayarsa a matsayin wai ita ce mahaifiyarsa, har a waya ya haɗa su saboda iya yaudara. Ya nuna cewa ai ba matsalar shi kawai, matsalar mahaifiyarsa ne. Ga nan ita wannan ƙawar yayar tasa fa tana abin nan acting kamar mamarsa. To ban yadda ba in gaya maka, in kuma so kake yi kaza kaza ka fusata ni, to sai ka yi kaza kaza, wane ne wane ne. Ni in dai aure ne kake so na goyi baya, to ga nan yar wanci, ka je ka neme ta. Ba za ka je ka ɗauko mana wata bari. Wato samarin nan sun san kan tsiya, wallahi sun san kan tsiya kala kala ga haka, sun san kan tsiya kala kala. To saboda haka yaudara ta biya wa a ɓangaren su mata, ba su cika irin wannan yaudarar da ba ta sallah balle alola ba, ba su cika irin wannan yaudarar ba. To kuma yanzu kun san matan da yake sun fi yawa, har da yawa ma yanzu saboda jinkirin da suke samu da yanda mazan suka yi karanci yanzu, da yawa mata masu hankali fa da natsuwa, idan miji ya zo ji suke yi ma ka ce kana son su ma kamar wata alfarma ce. Abin tausayi ne. Akwai wani dattijo muna magana da shi, ce malam ni duk na samu sun shiga saura guda biyu, amma na gansu tausayi suke ba ni, ga kamar ba za su samu miji ba wallahi. Ce a addu'a za ka ci gaba da yi musu za su samu. Ce to ai abin ne gaba ɗaya ya zama abin da ya zama, ya zama abin da ya zama. To kuma a nan nake kira ga iyaye su kara inganta tarbiyya. In ka inganta tarbiyya, duk rintsin da ake ciki insha Allah akwai masu hankalin da su masu tarbiyya suke nema, masu tarbiyya suke nema. To kuma yanzu matan ga mazajen sun yi wahala, kuma masu tarbiyya sun yi karanci wa matan, sun yi karanci. Ka ga yanzu abin da yake faruwa a social media na duk 'ya'yan musulmi ne fa da gidajensu, ka ga irin shigar da suke, ka ga irin fitsa. To ya za a samu miji haka? Ko mazajen suna da yawa ma ya za a yi su samu, balle kuma baki kama kanki ba, baki tsaya ki riƙe mutuncinki ba. Saboda haka yanzu kaga maza musamman 'yan dagaji da 'yan rudani, to wallahi sun fi kowa bin kwakwaf a mace. Shi ya cuci wasu amma shi ba za a cuce shi ba. Shi ya je ya yi lalata amma shi kar a masa da nasa. Da haka in ya ce yana son ki, komai naki bibiya yake, musamman yanzu zamanin social media. Zai je ya hakin account ɗinki duka, a bincike mai komai ya gani. In WhatsApp ɗinki ne ma ya ƙwace duk saƙon da zai shigo yana gani. Duk wa'annan hanyoyin suna da yanzu, wannan duk suna kawo cikas. Sai yasa wani kawai salin alin karatun yanka sai ya cire jiki ya zame, ki neme shi ki rasa shi. Me ya dalili? Ya je ya gama bibiyar ki ta inda baki sani ba. Tunda yanzu shi mutum akwai na zahiri wanda ka san shi, akwai na baɗini. Wannan wanda kake kallon sa physically da kuma wancan na social media. Saboda haka wani a haka mutumin kirki ne, a social media mutumin banza ne.
To ko da a haka kin nuna mai kirki, zai je ya bibiye ki a social media ya ga me kike yi. Kuma yanzu akwai yara ƙwararru, a cikin minti 2 so wannan account ɗin kake so a sauke, wallahi a cikin minti 2 sun sauke maka account ɗin. Ka ga me kake so ka gani a cikin account ɗin. Kana so ka ga all messages ɗinsa ne haka kamar shekara 1 ko 2 da suka wuce, kana so duk za su fito maka da su. Wallahi suna nan, wallahi suna nan. Duk account ɗin da kace a buɗe maka, za su buɗe maka shi. Su layinsu ne, a nan suke da baiwa. In ka je ka musu bayani, ka ce wallahi wata yarinya ce nake wannan ɗinta, da Allah ce nake ka taimaka min kan na je ni na ɗauko kara da kiyashi ɗaukan marar sani, ko ba haka ba? To saboda haka nake so ne da Allah a ɗan duba mu. Wallahi malam, kawai da ya karɓi wayar kawai zai shiga kamar wasa da almara, kawai suka ga ya buɗe abu. Me da me kake so ka gani? Sai duk nuna maka. To kaga kenan ya kamata mutane su ji tsoron Allah kenan. In ma baki ji tsoron Allah saboda shi Allah ba ne, to sai ki ji tsoron sa saboda ire-iren wannan. To yanzu duk irin waɗannan abubuwan samari suna yi, samari suna yi. Akwai wani ya zo yana neman auren wata, sai ya zo ce min shi fa zai rabu da ita. Nace mai saboda me? Yace wala kawai bai yarda da ita ba ne. Nace to meye dalilin ka? Yace to malam, hin ganta har ƙarfe 12 tana online, hin ganta ƙarfe 11 da rabi tana, yarinya mace, me take yi a online wannan lokacin? Kai har ƙarfe 1 ma ina kallanta. Nace to kai me kake yi a online wannan lokacin? Yace a to ai ni namiji ne, ina da abubuwa da yawa. Nace to ai wannan baya nuna wani abu take. Kai yanzu da kake kawo wannan lokacin rashin gaskiya kake? Yace an ce to ita me yasa ba za ka yi mata zaton alheri ba, ka kyautata mata zato? Yace wallahi shi fa wallahi bai yadda ba, yarinya malam kyakkyawa irin wannan a wannan lokacin, a yanda zamanin nan yake, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Ya kafe ya ci fa kawai sai ya hakura. Sai na ce mai to a shawarce ka je mana abin da kake kokwantan, abin da kake raba ɗaya biyun a kansa, ka je mana ka bincika. Sai na kwatanta mai dabarar da zai ya je kuma ya bincika. Ya ce a wallahi ka ya sara mata, wallahi ya jinjina mata. Ya ce malam, yaron nan da muka je, in ka ga bin kwakwab da aka yi, bin kwakwab da aka yi, amma wallahi ba mu samu komai ba. Ka ashe mutumiyar kirki ce. Na ce to ka gani ko abin da na gaya maka kenan. To kaddara ba ta kirkin ba ce, kaga ita bata sani ba. Ya je ya ga komai shikenan, sai kawai ya zame ta reme ta kasa gane kansa. Kuma da yawa yana faruwa. Allah ya sauwaki. Saboda haka a kiyaye, a yi taka tsantsan, musamman wannan zamanin na social media nan ya zama bala'i, ya zama masifa. Aurarrakin da ya lalata Allah kaɗai san iyakarsu. Kawai rana ɗaya ka ji an ce aure ya rabu, kowa kuma ya yi gum, ya ƙi ce komai. To ba daidai ba ne. Ko macen ta je ta duba na namiji, ko namiji ya je duba na macen, shikenan ya ka barka ta'ala. Saboda haka dai a kiyaye shi ne kawai mafita. Tarbiyyar nan shi ita ce tafi komai. Su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Dan kana da shi ko kana da wadata, ka ɗauko manya-manyan wayoyi ka baka san me suke yi ba. Duk wannan ba gata ba ne, ba kuma cinyewa ba ne, ba daidai ba ne. A kula da tarbiyya. In aka kula da tarbiyyar nan to ana samun miji. Amma duk kyanki da duk abin da kike takama da shi, in fa akwai ayat tambaya akan tarbiyyarki, to sai dai ko ki samu irinki. Amma mai hankali ba zai taɓa yadda ya ɗauko kansa alaƙaƙai ba. Allah ya sauwaƙe. Mata an samu masu tarbiyyar ma kana ganin wahalar da muke sha a hannunsu, ko ba haka ba? Eh, a'a, ina fa bayani ne a ku tsaya ku fahimci zancen. Ai gwara ita magana ku tsaya ku fahimci yanda take. Kun gane? Ai ina magana ne a umumi, wato kamar yawwa, ba wai akan kaina fa nake magana ba. Ni ba wata wahala da nake sha, ai gaskiya. Eh, ni ba wata wahala da nake sha. Kwarai da gaske. Wannan ma ai gaskiya na faɗa, zan yaudare ku ne? In ce mai ɗaya yayi maza ya kare, kar ka yadda ka zauna da mace ɗaya. Wallahi tallahi za a ci da rabanka. Wallahi kar ka zauna da guda ɗaya. Kuma duk mai biyu banda ni ya ƙara ya tafi na uku. An fahimta. Sannan wanda yake da uku, dama ai masu huɗu ma suka ce kai uku baka tafi huɗu ba ma, ai kai ya kamata ma a kama ka. Ya za a kai uku baka cike huɗu ba? Ai an yi ba ai ba. In dai ka tafi uku ko cike huɗu. An gane.
Yawwa, saboda haka ni ban da ni a ciki, amma dai ku na kiran ku. A ni a malama mai wannan maganar da kai ba. Mai wannan maganar da kai ba.